Da Allah ki turo da kayan nan. Ya kamata ya zo by now. Eh. Na san halinki, na san halinki. Za ki iya ce min kayan zai zo nan da kwana 2. Maybe na san zai iya fin lokacin. Dan Allah dai ki turo min da wuri. To shikenan. Kin yi alkawari da kanki ko? To, ina zo za mu yi magana anjima. Lafiya za ku shigo min gida babu sallama?
Sannu. Na ce sannu. Wato wai ke har kin isa mu zo gidan nan mi miki abu sannan ki gaya ma yaya wai mun zo miki abu? Har kina sa yana dukan mu? To ina so in gaya miki. Wannan shine na farko na ƙarki. Kar ki bari in ji kar in gani. Wai mu zo gidan nan miki abu ki gaya ma yaya. In ba haka ba in muka dawo sai miki ninkin ba ninkin shi. Zo mu tafi.
Suka sake yin haka, duk da nasihan da na musu, sai da suka zo gidana suka hana ni cin abinci.
Okay.
Ai ta ce ba ta ji, kaɗan ta fara gani.
Wannan hancin nata nake so na samu. Wannan hancin da take mishi kwalliya da shi ba, shi nake so na samu na nusa. Sai an tattara gawanta an fitar da shi daga cikin wannan gidan.
Gaskiya, don wallahi sai mun kareraya mata kafafu. Da kafanta za ta kwashe kayanta ta bar gidan.
Ba ta ce ba za ta tafi ba, za ta gani ƙaryan iskanci take yi.
Ke? Ke? Ni ba malalacin namiji ba ne da zai sa gidana in gagara sai tashi.
Ni ma kuma da kake gani na ban yi lalacewar da wani zai sa min yarinya a gaba yana duka ba akan wata kabila mara asali banza wofi kawai. Zo nan! Ka ga wadda ya kamata ka ci gaba da duka nan, amma wannan ba ta yi rashin so da rashin gatan da wani ɗa namiji ba a haife shi ba da zai sa min ya a gaba ya riƙa duka. Ka ji na gaya maka, ka kiyaye ni wallahi. Ku ce mu je. Hajiya Zainab! Hajiya Zainab!
Lafiya dai?
Ba ku gaya wa Sadam Ibtihan ta wuce ƙaramar yarinyar da za a riƙa duka ba? Ko ba ku gaya mishi tana da matsayin da ya zarta nashi ba?
Wai me ya faru ne haka lafiya?
Babu abin da ya faru, amma yana gab da faruwa in har ba a kiyaye ba.
Mama, ina ganin cewa ina da ikon da izan Intihas ta min laifi na mata hukunci ko na tsawatar mata.
Saboda jakar da aka sa su lallace aka siyo maka? Ko kuma in har kana da damar dukanta sai ka dake ta akan wata kabila, ko kuma in ce jakar da ka jajibo mana daga ƙasashen ƙetare.
Ya kamata ki sani cewa ita ma ya ce a gare ki. Yadda Intiha take a wurinki, ita ma ga ta ɗauke ki tamkar mahaifiya a gare ki.
Ita ɗin banza? Ko dan ka ga Ibtihan kaɗai na mallaka kake so kai min habaici da ita ta zama 'yata? To bari ka ji baka isa ba. Ba na maraba da ita. Sannan kuma ba na kalan dangin da ba nawa ba, bare han ƙetara wata ƙasa.
Haba Hajiya Maryam, bai kamata ki yi irin wannan maganar ba.
Dakata. Ina magana ne akan abin da ya shafi dangin juna. Ba ina yi ne saboda daɗin bakina ba, saboda haka ki bari sai na sa da ke tukunna.
Dangin juna.
Ƙwarai da gaske. Sadam da Khadija su ne suka haɗa mu da ke. Da babu su ke ma ba a cikin mu kike ba. Saboda haka ki bari in mishi magana da kaina.
Ya kamata ki sani girman da nake baki bai kai da za ki tsaya kina gaya min maganganun banza akan mahaifiyata ba.
Kai wani iri ne? Eh? Haka me? Ita kake gaya wa haka? To ita ma a matsayin uwa take a wurinka. Kar ka saki. Kar ka kuma. Hajiya Maryam, ki yi haƙuri. Ni kaina ban goyi bayan wannan abun ba. Kin gani dai ba irin kai ruwa ranar da ba a yi ba. Amma abun ya riga ya ci tara.
Umma, duk laifin yaya ne. Sanadiyan wata ke sa ya sa zumuncin mu yake so ya lalace.
Ni ma dama ban yarda da ita ba. Kawai dai an riga an ƙaƙaba mana ita ne. Ka shiga taitayin ka tun da wuri. Ka san irin lafazan da za ka gaya mutane. In ba haka ba?
Haba Sadam. Ya kamata ka daina sa wannan damuwan a ranka. Ka yi haƙuri mana. Ka zo mu shiga ka je ka kwanta. Ya fi maka wannan zaman da kake. Ka ji don Allah.
Yaya kuke haka, za ku yi rabon masoya, yaya kuke haka, za ku yi rabon ƙauna. Shi ne muka yi muku, mene muka yi muku, za ku yi rabon ƙauna, rabon ƙauna. Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a samu ban kwana ba mu saba ba.
Rabuwar mu ba zai kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a sami ban kwana ba mu saba ba.
Kuka bani daina yi ba, fara'a bani fara yi ba, zuciya ba ta samu sake ba, rabuwar ba so take ba, rayuwa ba za ta yi kyau ba, matuƙar ban samu ke ba.
Ka sai kukar idanu, zuciya ba ta daina yi ba, mai sona ya zan yi da ruhina dawo dawo.
Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a samu ban kwana ba mu saba ba.
Laifin me na yi wa masoyi, zaka bar ni ina waye, kushe ne ko magafta, ko zancen iyaye, buri na zama na aure, in haifo mata gwaye.
Yanki ba ɗaya muke ba, yau an ce sai na koma lardi na yaya zan yi.
Rabuwar mu ba zai kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a sami ban kwana ba mu saba ba.
Ƙasa ta yaya kuke so ku raba ni da rayuwata. Mina zamar mu na ƙauna
Ba mu saba ba.
Rabuwar mu ba zai kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a samu ban kwana ba mu saba ba.
Jama'a ku ji tausayin mu, kar ku yi mana yankan ƙauna.
Inda a ce ku raba ni da mai sona, to gwanda ku ɗauki raina.
Allah shi ya haɗa mu, ku bari kar ku yi ɓarna.
Mun saba zamar mu tare, komai mai babu wa'are, hali na zaman kaɗaita za ku sakan ban saba ba.
Talibi, I am one, Niger is one. Yoruba, Hausa, and then Igbo. The reason is one I born. The world don't go to the beat of one drum. You have your own, I have my own. Everybody out there has his own. Nigerian people will kill us all. I love my wife, she love me too. We take an oath, and that is true. For worse, for better, we still get on. And I get married 7 years now. You born children, one name Habu, one name Habiba, one name Chiku. Nigerian crisis, the cause Chuku Chuku. We only peace, peaceful free. Baba God now, we need you please.
Yan uwan juna ne ku duba, kar ku yi rabon ƙauna ku azaba, jini da hanta ba su rabe ba, wuya da daɗi ba mu rabewa.
Ku gane Allah shi ya haɗa mu, da ni da mai so na duk ya bar mu. Don haka kar ku shiga lamuranmu, ƙasar mu ɗaya 'yan uwa ne na juna.
Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a samu ban kwana ba mu saba ba.
Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba. Mai sona za a sami ban kwana ba mu saba ba.
Kai ne bangon farin ciki na. Kuma a wurinka kaɗai zan samu haka. Me yasa kake ƙoƙarin sa kanka cikin damuwa bayan da farin cikin za mu rayu tare ni da kai?
Ban san mai yasa mutane suke da son kansu sosai ba.
Ni dai akwai abu guda ɗaya da zuciyata ta ayyana min.
Kuna bi kenan fa?
Kamar Imtihal tana da wani buri a kanka.
Ki daina wannan tunanin, saboda koda tana da wani tunani a kaina ba zai amfane ta da komai ba.
Kai ma to ka daina sa damuwan da zai hana ka tunani.
Na ɗau miki alƙawari daga yau insha Allahu ba zan sake saka tunani a zuciyata ba.
To, na gode masoyina.
Ai tun da ya dake ni, ya jawo mata karar tsana, na daina kallon sa a matsayin yaya mai son ƙanwarsa.
Ai ni babu abin da yake bani takaici irin ya rasa duk duniya ne ya rasa matar da zai ɗauko ya aura sai wannan, wanda a shekaru ma ya isa a ce ta girme shi ko ta haife shi ma, amma ya rasa wanda zai ɗauko ya ce zai aura sai ita.
Ai ko ba za mu bar ta ba. Kusan kullum sai mun je gidan za mu addabe ta wanda da kanta za ta.
Da 'yan uwana. Amma kada ki damu, zan yi magana da Umma, abin zai sassaita.
Ka san cewa ni ba ni da wani zaɓi. Ko wuta ka ce min in faɗa, zan faɗa mijina.
Shi yasa nake bala'in son ki wallahi.
Abin da yasa na dakatar da kai daga nan wurin. Na ce maka kar ka sake ka zo mana da matan nan, wato taka shi ne sai da ka kawo ta. To ka dakatar da wannan gurɓatacciyar matar ta, kar ka sake ka shigo mana da ita cikin zuri'armu. Ba yaranmu bace, ba kuma zuri'armu bace ba. Sirrinmu ba za ta shigo ta ji ba. Tun da wuri ka koma da ita, domin duk abin da ka gani ko kuma ya faru kai ka sani.
Haba Umma, wannan tsana da kuke ma yarinyar nan yayi yawa. A ƙasan nan ba ta da kowa daga Allah sai ni sai ku. ‘Yan uwana ba ta san su ba. A wurin ƙannena ba ta ji daɗi ba, ko iyayena a ce ba ta ji daɗin ku ba, yayi kyau kenan?
To shikenan. Baka yadda ba ko? Baka yadda ba ko? Na gaya maka gaskiya.
Gaskiya ne a nan zan batta.
A nan za ka bata? Baka yadda ba kenan ko? Sai ka shigo da ita. Allah ba da sa'a. Duk abin da ya sa ko ka sani.
Umma, wai shin ina Fadila ne? Na duba ko ina da ko ina cikin gidan nan ban ganta ba.
Ka bani ajiyar ta ne? Eh? To na saida ta na ci tsire da kuɗin ko yaya? Ya za a yi da ni?
Umma, na fa duba ta ban ganta ba.
Ta ci uban duka, ina jin ko ina suka yada shegiya uku.
Duka kuma?
Ai ya kyau. Yanzu sai ka je ka neme ta a asibiti mai yiwa.
Wani asibiti?
Kai saurara, ka isa? Aje ni kai? Za ka ringa mun tambayoyi? Da na ce kar ka shigo da ita, me yasa ka shigo da ita? In kana so sai ka tafi ka je ka nemi mai gadi, sai ya gaya maka mai yiwa ya san inda aka kai ta. Ni na ruwana. Taurin kai ne ya kai. Ai maganin ku kenan. Duk mai taurin kai maganin shi kenan, mara jin magana ba?
Ki yi haƙuri don Allah.
Kada ka bani haƙuri, domin ai ba laifinka ba ne ba. Ni ce na dage a kan lallai sai na zauna da 'yan uwanka. Ka ga kuwa ashe ba laifinka ba ne ba. Wannan 'yar uwata ce Ramatu. Tana da buƙatar taimako, saboda haka za ta zauna da mu.
Wannan babu damuwa. Damuwa ta shine na san me kike ji a jikinki, ba kya jin komai ko?
Alhamdulillah da sauƙi.
Dan likita ya gaya min cewa jikin naki ya yi sauƙi, za mu iya tafiya gida yanzu. Bisa ga dukkan alamu, akwai magana a bakinki amma kin gagara furtawa.
Gaskiya ne akwai, sosai kuwa.
Wace irin magana kenan?
Maganar tana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ina so ka bani hankalinka a nan.
A kowane lokaci hankalina yana tare da ki. Don haka ba ki da matsala, bismillah.
Ramatu ƙawata ce, kuma ƙawar da ya kamata in mutu a kanta. A gidansu na zauna har na gama karatun secondary school ɗina a ƙasarsu. Mun yi zama da ita cikin farin ciki da jin daɗi. Bayan rasuwar mahaifinta, sai mahaifiyarta ta dawo ƙasar nan, ta zauna a gidan 'yan uwanta. Ita kuma ta zauna a gidan yayar mamanta.
Ba sai na gaya maka irin wahalhalun da ta sha ba. Daga ƙarshe ma aka haɗa ta da 'yan uwanta mashayi mazinaci akan ta aure shi. Ta ƙi yadda saboda ba ta son shi. Ta kira ni a waya ta sanar da ni. Duk dukan da aka yi mata, ta ƙi ta amince ta aure shi. Ta ga zamanta a can zai iya sa ta rasa ranta. Shi ne ta dawo nan wurin mahaifiyarta.
A gaskiya na tausaya mata. Duk da dai mace ne ita, ta sha gwagwarmaya sosai a rayuwa.
Na san za ka tausaya mata. Shi yasa na zo da buƙata a gare ka. Buƙata ta a gare ka shine ba ta da wani gata da ya wuce mamanta da kuma ni. Don Allah, ina so ka taimaka ka aure ta.
Aure? Ya kamata mu bar wannan zancen. Ki farka daga wannan mafarkin da kike yi, don na san cewa ba a cikin hayyacin kike ciki ba. Don a sani na babu macen da take son a mata wannan al'amarin.
Haka ne. Na sani zama da kishiya akwai ciwo. Amma zaman da nake a gidan nan ya fi zama da kishiya kaɗaici. Ka sani cewa 'yan uwanka ba so na suke ba. Duk ƙasan nan ba ni da wanda ya fi ka, ban raina samun ka ba. Don Allah ka taimaka.
Tashi zauna. Soyayyar da nake miki, ko wuƙa za ki bani nake yanka naman jikina ina ci, zan miki wannan. Don haka na amince zan aure ta.
Ka amince?
Na amince.
To alhamdulillah, na ji daɗi. Ka san me, da ƙyar na shawo kanta ta yadda. Na gode sosai kuma na yi farin ciki. Bari in je cikin kirata.